Ta girgiza ni. Mijin an kira shi ya yi wa matar shi addu'a. Bayan ya gama za a fita da ita don yin sallah, sai ya riƙe makara ya fashe da kuka yana faɗin, Aisha, yadda na yadda da ke, Allah ya yadda da ke, Annabi yadda da ke. Aisha, aljannarki na ƙarƙashin ƙafata. Aisha, na ɗaga ki, shiga da sauri. Kuka yake, da ƙyar aka ɓamɓare shi. Allahu akbar. Kun ga wannan matar? Shaida ne da ake nema ta riga ta gama samunta. Da fatan za ku ji kuma za ku amfana da abin da aka ce. Allah ya sa, Allah ya ƙara mana haƙuri, ya ƙara mana juriya, Allah ya ƙara mana dangana. Ubangiji Allah ya ƙara mana zaman lafiya da mazajenmu. Yawwa. To zan ci gaba da bayani akan zama da kishiya. Kamar yadda na gaya muku. Tabbas zama da kishiya, na ce tabbas ba macen da take son kishiya, sai dai in ya zama dole mu matan mu yi amfani da karin maganan nan da ake cewa faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mayar da shi wasa. Tunda kishiyar nan zama da ita halak ne, Allah ya yardar musu su auri ɗaya ɗaya har huɗu. Don haka ni shawarar da na ga ya dace na ba mata a nan shine ku kasance masu haƙuri da zama da kishiyoyinmu. Babban matsalar a nan ita ce sai ka ga mace idan za a yi mata kishiya ta tada hankalinta, ta tubure, ta rusa duk wani gini da daraja da ta nema wa kanta a gun mijinta. Don gani take tunda zai yi mata kishiya shi kenan ya daina santa da ƙaunarta har abada. Wanda san ba haka bane. Wanda san ba haka bane, shi aure kaddara ne. Duk zaman lafiyar da kike yi da mijinki, idan Allah ya kadarto sai ya yi miki kishiya, sai ki ji katsahan ya ce zai ƙaro aure. To fa shi kenan, daga ranar duk wani ladabi da biyayya, kisa da jan hankali sai ki daina. Dan ke a ganin ki ma wadda kika yi a baya ba ta yi miki amfani ba. Wanda ko a lokacin ne ya dace ki ba da ƙaimi wajen ladabi da biyayya da kisa da jan hankali. Idan kika yi biyayya, kika kwantar da hankalinki, kika miƙa lamuranki gurin Allah, sai kiga komai ya zo miki da sauƙi. Dan idan ta shigo ma, muddin kina yi wa mijinki wannan abubuwa da na lissafo a baya, za ki ga mijin har lokacin yana ta taki. Dan wata kilma ki ji amaryar na cewa aikin magance shi komai sai ke. Sai an yi sa'ar gasa ne za a samu amaryar ita ma ta yi irin wannan abubuwan na tarairaya. Idan kuma ta iya, ba sakar mata zaki yi ba. Misali, ana nufin idan ita ma amaryar ta iya su tarairaya da jan hankalin, to ba sakar mata zaki yi ba, sai ku gwara yadda a tsakaninku ku rasa gane wadda mijin ya fi so, tun daga gaba ɗayanku ƙoƙarin faranta muku ba tare da ya fifita wata ba zai yi. Ba dai yawancin auren yanzu maza sun fi yin shi akan sha'awa, ba don so ba, ba don so ba. To don Allah kin ga kuwa duk auren da aka yi shi akan haka da wuya ya yi ƙarko. Amma sai ka ga mace za a yi mata kishiya, ta kasa zaune, ta kasa tsaye a hanyar malamai, har tana ikirarin in za ta yi yawo tsirara sai ta lalata auren. Sai ka ga ta yi ba wan ba ƙanin, ta rasa dukiyarta, auren kuma an zo an yi shi, tunda bata isa ta rushe abin da Allah ya kadarto ba. Su ma amaren da nasu babban kuskuren, don muddin mutum ya ce zai aure su kuma ya ce musu yana da mata, shi kenan fa sai a hau yawon malamai, wai tun kafin ta shigo gidan ta kori uwar gidan, ko kuma ta shiga da niyyar muddin ta shiga gidan sai ta koro uwar gidan. Baran ma tana ganin ita ce amarya, a ganin ta mijin ya fi santa, duk sharrin da ta kula uwar gidan zai yarda. Wanda kuma a zahiri hakan ne wasu gafalallun mazan suke, in dai za su ƙara aure shikenan matar ta gida ta zama hoto, da ita da babu duka ɗaya ne. To dan Allah me zai hana a nan ta gidan ta ruɗe, ta tashi hankalinta? Tunda idan ita ba ta yi niyyar fitar da amaryar ba, amaryar za ta yi niyyar fitar da ita, ta raba ta da 'ya'yanta tana ji tana gani. Don haka ina kira ga mata masu kishiyoyi, uwar gida ko amarya, wanda ake shirin yiwa da wadda za a shigar da su, su tsaya su nutsu, su sani fa duniyan nan ba madawwamiya ba ce, kuma duk abin da ka shiga a lahira zaka girba, duk abin da ka shuka a lahira zaka girba abinka. In khairan kai ka ga alkhairi, idan sharrin ne ma zaka ga sharri. Don haka mu san yadda za mu zaman mu da abokan zaman mu. Idan uwar gida ce ke aka ce za a yi miki kishiya, ki yi haƙuri, ki yi ta addu'a, Kina yin dafa'i da niyyar idan da wani shar za ta shigo, Allah ya maida mata abinta. Ke ma amarya, addu'a zaki da neman tsari da duk abin da uwar gida ta yi miki, Allah ya wargaza shi. Tun da gaba ɗaya kafin a zo a zauna ba yarda da juna, kowa gani yake ɗayan asiri yake ma ɗaya. Don haka addu'ar haɗin kanku da zaman lafiya za ku yi. Duk matar da take zaune lafiya da kishiyarta kuma take haƙuri da abin da kishiyar take mata na cizguna wa miji, to mijin nan fa yana sane. Ko da ya fi son ɗayar, a hankali haƙurinki zai janyo hankalinsa kanki. Yawan kai ƙara gurin miji, ko yaya kuka yi ‘yar rigima, miji baya nan, yana zuwa ki kai ƙara, to wallahi tun yana sauraron ki zai daina sauraron ki, har sai ta kai idan kin shiga ɗakinsa zai ji gabansa na faɗuwa, dan sai ya zaci ƙarar kika kai masa. A haka sai ki sire masa. Don haka duk sanda kike tare da kishiyarki, ki ɗauka kina tare da ‘yar uwarki ne. Kar ki daina kallonta a matsayin kishiya, ki nuna sam ba ta gabanki, bata dame ki ba. In hira ta kama ki zauna ku yi, ki mai da hankalinki wajen farantawa mijinki da rungumar sana'ar da kike yi. Abin da ya kamata ki taimaka mata, ki taimaka mata don Allah, don zaman taron da kuke yi. Kar ki yadda mijinki ya dinga kwaso miki zancenta yana yi miki, ke ma wataran zai mata naki. Na tabbata idan kika yi haka mijinki zai kuma son ki, ya kuma mai da hankalinsa kanki, don kin nuna kishiyarki bata dame ki ba, ke kawai shine a gabansa. A nan zan yi kira ga maza marasa adalci. Don Allah don Annabi ku yi ƙoƙari, don Allah don Annabi su yi ƙoƙari suna danna son wadda suka fi so a zuciyarsu don kamanta adalci. Sai dai ya halatta ka kyautata wanda ta fi kyautata maka. To, wannan nasiha ga mata a nan ta ƙare, ko kuma in ce a nan zan takaita. Na ɗan tsakuro ta ne kaɗan daga littafi na littafin sirrinmu na bayyana muku, ko in ce na karanta muku ita, saboda na san wasu ba su samu ba, kuma na san za ta amfane ku sosai. Hajiya Badi'a.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To, kamar yadda dai kika yi magana, haƙurin nan dai shine kan gaba.
Haka ne.
Kuma mu mata sai a ƙara zage dantse wajen kulawa da mai gida da bashi haƙƙinsa.
Gaskiya ne.
Ko kuma iyayenmu maza a yi haƙuri, dama kai Allah ya ɗora wa nauyin.
Gaskiya.
Idan ka ga wata ma ana so a ƙara, to ka a ce ta gida kuma ta zama aikin banza.
Sosai.
Sai a daure a kula da ita, a daidaita su, a yi musu adalci.
Haka ne.
Ko da ka fi son wannan a ranka, ka daure dai domin samun kwanciyar hankalin gidanka. Tunda duk yanda kake da mace tana kyautata ma, idan kuma ba sa zamu na lafiya da abokiyar zamanta, kin ga mai gida ba zai taɓa samun kwanciyar hankali Dole zai ringa raba hankalin shi.
ba. Zai samu ba. Haka ne.
To Allah ya sa mu dace.
Haka ne. Haka ne. Sannan ga wata nasiha da aka ce kada ki damu da abin da ya wuce don ba zai dawo ba. Kun gane? Misali, miji ne ya musguna miki, ya ɓata miki rai, ki ce wallahi sai kin rama.
Kuskure ne.
Kuskure ne. Duk abin da aka yi miki ki yi haƙuri.
Gaskiya.
Ya riga ya wuce, kuma an riga an yi miki shi, bayan da za a dawo da shi, ya wuce daidai din. Haka kai ma wannan nasiha ma daga matar har mijin ake yi wa. Kai ma duk abin da kai maka ya riga ya wuce, kawai ka yi haƙuri. Haƙurin nan dai a kansa miki. Sannan aka ce kada yau ta sha maka kai, domin gobe ma rana ce.
Gaskiya.
Haka ne. In wani abu ya faru yau, sai ka ce shikenan, ba wani abu. Idan ɓacin rai ne aka yi maka shi yau, don an maka wata gobe kuma a faranta maka.
Gaskiya.
Ka gani? Saboda haka abin da aka yi maka yau kada zauna maka a zuciyarka. Ai gobe ma rana ce, ko kuma in yau bai baki ba, ai wata gobe Allah ya bashi ya baki.
Gaskiya.
Aka ce yafewa wanda ya cuce ka ni'ima ce. To kun ji fa, anan na fi magana kan maza masu cewa lallai matansu sai sun rama, ko masu tunzura in an musu abu kaɗan si ta abu, si ta hankoro, si ta abu, su ɗau babban mataki, wasu ma har da duka, saboda saƙonin da muke samu abun ba daɗi.
Gaskiya.
Yawanci sai ki ji an ce mijina ya dake ni ko ya zazzage iyayena. Wannan kalma ta duka tana ci min tuwo a ƙwarya. Shi yasa saboda haka a ringa yafiya, a ringa haƙuri, a ringa haƙuri. Allah yana sane da kowa. Da fatan kuna ji. Tuna abin baƙin ciki da damuwa wahala ce. To kun ji, idan an muku abu ko miji ya miki abu ko ya ne miki abu, kina yawan sa shi a ranki, wahala ne, wataƙila ma ya haifar miki da ciwo.
Wallahi.
Shi yasa magana ce dai guda ɗaya, duk abin da aka yi miki ya wuce, haka kai ma duk abin da aka yi maka ya wuce. Kuma aka ce manta alheri butulci ne.
Duk abin da aka yi maka ko aka ɓata maka rai shikenan sai a ce duk wani abu da mutum ya miki, ko kuma in ce duk abin da mijin ya miki dan yau ɗaya ya miki kuskure ya ɓata miki rai shikenan kuma kin manta duk wani alheri da ya miki a rayuwarki, ko kuma dan yau ya ce zai miki kishiya shikenan sai kiga duk duniya baki da maki kaman shi, kin manta tarairaya da alheri. Dan Allah ya riga ya bi, dan ya bi umarnin da Allah ko kuma ya cika sunnar Manzon Allah ya ce bari ya ƙara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya riga ya rubuto masa dama haka kaddararsa take ta dama shi sai ya auri biyu ko sai ya auri uku ko sai ya auri huɗu, sai kuma ki ce dan me, ko kuma ki ce bai taɓa miki komai a rayuwa ba, kin zama butultacciya tunda dama duk abin da ya miki sai ki shafe shi, idan ki sai ya rufe saboda ya ce zai ƙara aure. To gaskiya wannan bai yiwu ba. Kafin ka roki Allah abin da baka da shi, ka fara gode masa akan abin da kake da shi, dan shi ne ya baka. Haka ne, ai ana son godiya dole. Idan kana godiya, kalma alhamdulillah, ko da mutum yana cikin halin kunci ne in yana maimaita ta, kaga dai ba ka jin ko ba ka tashi ka rasa abin da zaka ci a zuci, a ranka, a bakinka, a cikinka, kana jin yunwa, amma ka ringa alhamdulillah alhamdulillah, mutum sai ya ji yana gyatsa cikin sa ya koshi.
Tun da rai da lafiyan ma da aka baka ai gaskiya arziki ne.
Eh, ai lafiya ce, kuma sai kiga Allah ya kawo mutum ta inda bai zata ba.
Gaskiya.
Yawwa. To domin turo saƙonni da tambayoyi sai a turo ta 08028586967, 08028586967, 08028586967. Turo saƙonni kawai banda kira, da Allah a ringa kiyayewa. Da fatan za a ringa kiyayewa kuma za a ringa jin abin da aka ce. Akan maganar dai kishiyan nan muna nan kuma muna ta abubuwa da yawa suna ta faruwa. Yanzu sai ki ga mace za a yi mata kishiya, akwai mata da yawa wata sai ki ga wai ta je ta kwara kishiyar ruwan zafi.
To, kin ga ai jahilci ne wannan.
Akwai wacce ita ta kashe kanta saboda kishiya.
To,
Akwai wacce za ki ga dai abubuwa kala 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 abin nata. Ko me aka yi miki a ce kin tada hankali kina yin wani mummunan abu kin mai da kanki mahaukaciya. Ai kin ga wannan al'amarin bai yiwu ba.
gaskiya. Akwai jahilci.
Akwai rashin hankali, akwai jahilci. Ku kuma maza dan Allah da Annabi ku zama masu adalci. Wani namijin idan zai yi kishiya sai ki ga yawa amaryar kaya kala akwati huɗu, akwati biyar, ita sai ya ce in amaryar, in uwar gidan ta ce ina na, sai ya ce ke ma da zan aure ki ne a ba ne miki ba.
Kin ga ba adalci.
To wannan ai ba adalci.
A ba adalci.
Da zai aure ta yi mata, amma ai ta riga ta sake su, ba ta da wasu da za ta saka.
Tun
Idan uwar amarya ta zo tana kwalliya, ita kuma da me za ta ringa masa kwalliyar?
gaskiya.
Kin ga koyo ana maka kwalliya, gobe ana maka kwalliya, da me za a ɗauke ke kuma da me zaki ki dan ringa jan hankalin mijin naki?
Gaskiya.
Ya kamata ku ringa kamanta adalci, ku ringa yin duk wani abu da kuka san za ku kwantar musu da hankali in za ku ƙara auren nan. Idan ka yi mata har kana da halin da za ka yi wa amarya akwati huɗu, ita ko akwati biyu ne, ka taimaka ka kyautata, ka yi bisa adalci, in ma ba za ka iya musu kai ɗaya ba.
Gaskiya.
In kuma ka ga da kana da halin da za ka yi kai ɗaya, duk ba wani abu ba ne, kai musu. Idan ba za ka yi ba, kai adalci dai, ka san yadda za ka yi ɗin, ka yi mata ita ma inda za ka kwantar mata da hankali. Idan ta zo ita ma in ta saka yau ta sa ba ta ringa mata, kaga uwar gida kenan, amarya ba ta ringa wa uwar gida tunƙaho, yau ta shiga wannan ta fita wannan, ita uwar gida ta zama yar kallo ba.
Mm.
Amma rashin adalci ne a ce kayi wa amarya kayan aure akwatuna da yawa, kai mata atamfa da lesi da shadda da komai kala 50, uwar gida baka je bita da ko guda ɗaya ba, ko kuma a ce kai wa uwar gida kala biyu kayan faɗake shi ko kala uku. Ya kamata sai a kamanta ita ma. Kuma sannan idan shi za a yi wa kwalliyar, kuma wataƙila ba kayan nan ake mata sosai ba, kuma in har da halin da aka san za a yi haka, ya kamata a ce ita ma ɗin an mata.
Tunda dai ai shi za a yi wa kwalliyan ma. Gaskiya. An mata gaskiya kyautatawa ce.
Sannan kuma wata kuma kayan ɗakin nata ya lalace, ta zauna an daɗe, kuma da halin da za a yi auren, to kafin a yi auren sai a duba a ga ita ma uwar gidan miye matsalar ta, abin da ya kamata a yi mata.
Gaskiya me take so a gyara mata.
In gyara ne gadon yake buƙata da kujerun, a yi musu. Idan ba za su gyaru ba, a sanya da za a yi a canja mata sababbi.
Gaskiya.
To kin ga zan yi aure ba dan ina kin ki ba, zan yi aure ne Allah ne ya kawo, kawai na ga wata yarinya ina santa, amma ki kwantar da hankalinki, ai yaƙi ɗan zamba ne, Allah ne ya kawo zan yi, amma kin san duk wata mata da ta zo bayan ki za ta bi. Kin san ba dan ina kin ki ba, yanzu da me da me kike buƙata, me kike so? A'a kin gani kake tayar da hankalinki, shi isa na kirawo ki. Kaza kaza kaza, ta faɗa abin da take so, abin da kaga zaka iya ka gaya mata.
Gaskiya.
To kin ga abubuwa sun min yawa, amma zan miki kaza, zan miki kaza, amma kaza ki haƙuri, a hankali muna taron Allah ya bani sai in miki, ne miki alƙawari. Ka rarrashi abinka, ku haƙa ku rufe, ka danne ta, kai ta shashafar ta, ba mai ji ba mai gani, balantana a samu damar da ƴan munafunci za su shigo a ringa zuga ta, ita tana wannan iya ɓata muku zama saboda wata ta shigo wacce ba ka da tabbas a kanta, Baka san halinta ba, baka san wace ce ba, tunda lokacin za ku fara rayuwar kaga baka da tabbas a kanta.
Kar su ɓata muku zama. Gaskiya.
To don haka, kamar yadda na gaya 'yan uwana mata, su yi haƙuri, su yi biyayya, su zauna a hakan, su yi haƙuri. Kuma in za ku yi auren, dan Allah dan Annabi ku kamanta adalci, ku kyautata wa iyayen gidan naku, ku zauna da su, ka a juya musu baya. Duk wani haƙƙi da ya kamata a basu, a basu. Kuma in amaran nan sun zo, a nuna mai da a mai da iyayen gidan nan mutane Eh, wasu mazan in za su yi aure sukan cewa amaran, to kun ga ina da uwar gida, ina da 'ya'ya, ba wai dan bana son uwar gida na bane zan ƙara aure.
masu mahimmanci.
Allah ne ya karanto, kuma tunda na ganki na ina son ki, ni duk ina son ku gaba ɗaya. Kar ki je ki wulaƙanta ta, ita ma ba zan bari ta wulaƙanta ki ba. Irin dai maganganu haka masu daɗi ya gaya mata, ya nemo wa uwar gidansa mutunci da yanci.
Gaskiya.
Wasu duk suna yin haka, kuma ki ga an zo an zauna lafiya, ba zai ba da kafa ko ƙofar da zai sa amaryar ta zo ta raina ta ba.
Kuma shi kin ga wannan shine kwanciyar hankalinsa.
To sai a zo sai a zauna lafiya a kwanta, sai kiga mutum yana zaune ya aure dan fafi, sai kiga mata biyu sun zo suna ta tarare, sai kiga dan ya ta bubbuka kiba. Ana kwantar mar da shi da hankali, nan wannan yana tarairaya, nan in ya shiga nan wannan ta tarairaye shi, in ya shiga nan wancan ta tarairaye shi.
Gaskiya.
Haka ne mana.
Gaskiya.
Sai kiga ana ta kwantar mar da hankali ana abu. Akwai nasiha da nake son ma mu karanta wancan satin, saboda rashin cikakken lokaci.
Ba mu ƙarasa ba.
Nasihohi 40 da na yi ga 'yata lokacin da zan kai ta ɗakin miji. Na yi nasiha ta 1 zuwa ta 10, na yi ta 10 zuwa ta 20, sannan kuma na yi ta 20 zuwa 30. To yau daga ta 30 zan yi zuwa ta 40, daga ta 40 kuma littafin ya ƙare. To yau zan ƙarasa nasihohin. To nasihohi 40 daga uwa zuwa ga ita yayin da za ta kai ta ɗakin miji. Nasiha ta 31, na ce, ya ke ‘yata, ki kasance mai riƙe sirrin mijinki, ki kasance mai riƙe sirri da sirrin mijinki da duk wanda zai zo ya tambaye ki, ƙawaye ne ko kuma abokan mu'amalarki. Nasiha ta 32, ya ke ‘yata, ki sani Allah yana tsine matar da take faɗar yadda mu'amala auratayyarta take kasancewa da mijinta, don haka ki kasance mai kama bakinki ko da kuwa ƙawayenki ne. 33, ya ke ‘yata, ki kasance mai dogaro da kanki ta wajen yin sana'a ko mai ƙanƙantarta. Nasiha ta 34, na ce, ya ke ‘yata, ki kasance mai taimakawa mai gidanki in har kin fahimci yana buƙatar taimako. Nasiha ta 35, na ce, ya ke ‘yata, ki zame masa kamar baiwa sai ya zama kamar bawanki. To kun ji fa, zan ɗan tsaya in yi tsokaci ko in yi ƙarin bayani akan wannan kalmar. Wannan kalma ta manya ce, dabara ce zunzurutunta a ciki, da aka ce masa ki zame masa kamar baiwa sai ya zama kamar bawanki. Duk mata da kika ga tana juya miji, ko kuka ga miji ya mata duk abin da take so, ana zaune lafiya ba mai jin kansu, kuma duk abin da ta ce miji baya iya mata musu, to wallahi al'azim ba wani abu ne ya bata ba illa tsananin biyayya da ladabi da kyautatawa. Irin duk abin da ya ce da farko, irin tana bin sa ne tun farko, ta ne masa duk abin da yake so. Irin ba ko da abin da yake so din in dai bai kaucewa abin da Allah ya ce ba, in ta ce ko da ranta baya so, tana bi, tana bi, tana tafiya, shine kaman baiwa su kuku, tana bin sa a duk abin da yake so. To a hankali zai saki komai, zai yi duk faɗansa, duk wani hutsan ta kasa zai yar, shi kuma zai dawo wallahi shi yake binta. Shine sirrin namiji, shine wannan kalmar ta ki zame masa kaman baiwa sai ya zame miki kamar bawa a gare ki. Da fatan mata yan uwana mata za su riƙe wannan. Yawwa. Sannan 36, ya ke ‘yata, ki sani Hausawa na cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Yayin da kuka sami saɓani da mijinki ko wata matsala ta shiga tsakani, Allah ya kiyaye, ki kasance mai kai kukanki gurin Rabbil Izzati, dan Allah ne kaɗai mai yin maganin komai. Kar ki yadda ki dinga bin bokaye ko malaman tsibbu dan yin hakan, dan yin hakan, dan yin hakan. 37, ya ke ‘yata, idan kin tabbatar kin saba masa kuma ke ce da laifi akan abin da ya shiga tsakaninku, ki durƙusa ki bashi haƙuri tare da neman gafararsa. 38, ya ke ‘yata, ki kasance mai nufin kowa da alheri kuma kar ki cuci kowa. Ke ma duk wanda ya cuce ki Allah ba zai bar shi ba. Na ce ya ke ‘yata, a 39 kenan.
Ki kasance mai yin lazumin hasbunallahu wa ni'mal wakil kullum bayan sallar asuba domin neman tsari da kariya daga dukkan abin ƙi. Sannan ki lazumci istighfari 1000 kullum da safe domin neman buɗi da samun dawwammamen arziki, tare da yin salatin annabi 1000 kullum domin neman kusantuwa ga Allah da samun nutsuwar zuciya. Sai na 40 na ce ya ke ‘yata ki riƙi littattafan sirrinmu ɗaya biyu na 1 2 3 da kuma zaɓi da kanki girka da kanki, zaɓi da kanki ki roƙa da kanki, zaɓi da kanki sana'a da kanki, da zaɓi da kanki gyara da kanki, domin su zame miki abokan shawara a rayuwa. Da wannan nake miki fatan Allah ya sa ki shiga gidan mijinki a sa'a. Allah ya yi miki albarka. Allah ya albarkaci aurenku da zuriya ɗayi ba. Na karanta wannan littafi ne domin zai amfani mata na nasihohin da na buga shi ga 'yata ta ciki na lokacin da zan kai ta ɗakin miji na bata, kuma sannan aka raba wa 'yan biki. Shi yasa na kawo wannan domin na san da yawa za su amfana da shi. Yawwa. To Hajiya Badi'a, game dai da magana kishi kenan muna kai. Yawwa.
Tambaya.
Eh, yanzu sai mu buɗe a fara amsa tambaya ko kafin mu buɗe, saboda yau za mu buɗe layin mu.
Dan muna da Tambayoyin masu yawa kamar me? Muna da su masu yawa tambayoyi.
kuma Sati 2 ba amsa waya ba, duk za a yi da za a amsa waya da wuri.
Sai ki ba su Layin waya.
Eh, amma a fara amsa tambayar tukunna. Idan aka fara amsa tambayar sai a amsa, sai a yi layin wayar.
Wannan ya ce salam. Me wannan tambaya yake cewa salam, duk abin da Allah ya wajabta ina mata, amma san ba ta godewa.
To, butuli ce kenan. In ta gode wa Allah ba, ai za ta gode wa azabarsa. Da fatan ki gyara halinki ki daina, saboda duk abin da kake yi idan baka daina ba, wata ran Allah zai kawo maka akasin haka.
Gaskiya.
Yawwa.
Wannan kuma ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka, muna jin daɗin shirin nan gaskiya. Ni yarinya ce ina son aure, amma mahaifina ya ce sai na gama makaranta.
To, amma wannan mahaifin zan yi kira a gare ka, tunda yarka ta furta maka tana son aure, ya kamata kai gaggawar aure da ita kafin ta ɗauko maka magana. Tunda gashi har ta turo nan, auren take buƙata. Ai wannan ba wani abu ba ne, ya kamata ka aurar da ita tunda har ta furta ta faɗa. Ke kuma ki kama kanki ki ci gaba da yin addu'a, za mu taya ki. Allah ya sa hankalin mahaifinki ya yi, ba maganar makaranta, in Allah ya zaki karatun sai ki ya ɗakin mijinki. A wannan kai ya sa ki tunanin wani abu, ki ba a hankali har Allah ya sa han mijin mahaifin naki ya ji a ransa yana son ya aurar da ke din.
Kuma sannan kuma wani irin mijin ne ko?
Eh, ko mijin ne ai cewa ta sai ya gama makaranta, ba cewa ta ma mijin ne bai mata ba.
To.
Haka ta ce, makaranta ya ce shi ya sa.
Wannan kuma ya ce salam malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan Allah wace shawara za a bani, saura iris na zama ango, saboda har yanzu ba wanda ya ban wata shawara.
To.
Daga Imran Abdullahi.
Eh, to Malam Ibrahim, shawarar da za a baka dai ita ce haƙuri. Na farko haƙuri. Duk sanda take maka, duk sanda kake maka, tana iya yiwuwa na ɗoki ne. Da so da sha'awa da wani abubuwa ba za a kai kanka yanzu baka san wani irin so kake mata ba. Saboda haka farko abin da za ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri to komai ya zo, in dai ka kasance ka riƙe wannan haƙurin to za ku zauna lafiya. Kuma a ringa kai zuciya nesa, idan ma an yi haƙurin kaga abu ya ƙi ƙarewa, in za a yi abu a yi shi cikin irin a bi shi a hankali, ka ɗau abu gagagaga a ce za a yi, kuma a ringa yi mata nasiha. Yau haƙuri, in dai za a yi haƙuri kuma a yi shi a tarbiyyance bisa tafarkin addini, to insha Allah komai zai warware, amma haƙuri. Yauwa.
Wannan ta ce don Allah a yi min bayanin ya ake takaba. Mijina ya mutu da kwana 2 na fara jini, kuma ya ake da kuɗin sadaka.
To fa, ita ta kaba kwana 40 ce idan mijin mutum ya mutu. Za ku tana cewa ta kaba an yi ta wata 3 da kwana 10. To abin da ake yi kwana 40 ita ce ta kaba, wata bayan an yi kwana 40 wannan wata ukun kuma idda ce da ake yi ta bayan mutuwar aure. Shine ake haɗawa wata 3 da kwana 10. Ko da kin yi jini yana mutuwa, to kawai dai ta kaba zaki wata 3 da kwana 10 ne. Shine wani, amma ta kabarki ta in za a yi wani daki ɗakin kwana 40 kin fita daga takaba kuma sai ki idda wata 3 dai a gware gware. Kuɗin sadaka a inda yake Yawanci ana ba da shi domin tausayawa iyalan mamaci ne, ko kuma wanda aka yi wa rasuwa, wani mahaifinsa ne suka mutu, ko 'ya'yansa ko me ko iyalai, sai a ba su.